An tsinci gawar wata a tsakiyar hanya, amma abin da aka gano daga baya ya firgita kowa. Dare ne, hanya ta yi shiru kamar kabari, fitilar titi guda ɗaya ce ke kyalli tana rawa. Sai wata mota ta tsaya cak, direban ya sauko a firgice. An tsinci gawar wata mace a tsakiyar hanya, ba jini, ba rauni, amma idonta a buɗe yake. Mutane suka taru, kowa na tambaya, daga ina ta fito, wa ya yi mata haka? Amma abu mafi tsoro bai bayyana ba sai daga baya. Abin mamaki, a aljihunta aka samu waya, ba saƙo, ba kira, sai dai notebook guda ɗaya. A cikin notebook ɗin an rubuta: "Na gaji da jira, na gaji da talauci, na samu damar canja rayuwata, amma na ji tsoro." Mutane suka yi shiru. Gaskiya mai ɗaci anan, wata ƙawarta ta zo tana kuka, ta ce ta samu damar shiga online business, an koya mata, amma ta ce zan fara gobe. Gobe bai zo ba. Ba mota ta bige ta ba, ba mutum ya kashe ta ba, tsoro ne, jinkiri su suka kashe mafarkinta. Darasi anan shine rayuwa ba ta kashe mutane da wuƙa kullum. Wani lokacin tsoro, jinkiri, rashin yanke shawara su suke kashe damar rayuwa. Online business baya buƙatar babban jari, baya buƙatar office, waya, internet sun isa. Amma idan ka tsaya jiran lokaci mafi kyawu, lokacin zai wuce ka. Kada ka zama labari na gaba. Idan kana son ka fara online business, ka koyi yadda ake samun kuɗi daga waya, ka daina dogara da sa'a kawai, kai follow wannan page ɗin yanzu, sannan ka rubuta "zan fara" a comment. Kada ka tsallake damar ka ta yau. Wasu sun bari dama ta wuce su, kai kada ka bari.